حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
إن شاء الله za mu ɗora kan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratu Fatir. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 18. Kira da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa bayi cewa su sani a ranar alƙiyama kowane mai laifi shi zai ɗauki laifinsa. Babu wata rai da za ta ɗauka ma wata rai laifin da ta aikata. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Wata rai ba za ta ɗauka ma wata rai laifinta ba. Uwa ba za ta ɗauka ma 'ya'yanta ba, 'ya'ya ba za su ɗauka wa mahaifiyarsu ba, mahaifi ba zai ɗauki na matarsa ba, ba zai ɗauki na 'ya'yansa ba, ba zai ɗauki na mahaifiyarsa ba. Kowa shi zai ɗauki laifinsa. Sannan kowa shi zai ɗauki laifinsa a bayansa a mai hisabi akan ayyukansa.
Na'am.
Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim. Allah ce kowa shi zai ɗauki aikinsa a bayansa. Wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay'un walau kana dha qurba. Allah ya ce wadda ta ɗauki kayanta aka ɗora mata kayan nauyinta, inda za ta yi roƙo a filin alkiyama wani ya zo ya taimaka mata ya ɗauka mata wani sashi na waɗannan laifuffukan, la yuhmal minhu shay'un. Allah ce ba za a ɗauka mishi komai daga cikin laifuffukan ba, walau kana za qurba. Allah ce kuma ko da ɗan uwa ne na jini. Allah sai ce innama tunziru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi wa aqamus sala. Allah ce ba kowa kake ma wa'azi ba, kana wa'azi ne ma waɗanda suke tsoron Allah a zuciyarsu tsakaninsu da Allah, waɗanda suke tsaye da sallah. Wani duk abin da Ubangiji zai faɗa zai ji ne ya wuce abinsa, zai ji ne ya wuce abinsa. Allah ya ce to wannan gargaɗi cewa kowa zai ɗauki kayan laifuffukansa, kowa zai ɗauki munanan ayyukansa da kansa. Allah ya ce kana gargaɗin waɗanda suke ji ne, waɗanda za su ji su yi amfani da shi. Wa man tazakka fa inda ma ya tazakka li nafsihi. Allah ya ce duk wanda ya tsarkaka, ya kyautata, ya gyara halayensa, ya gyara addininsa, fa inna ma ya tazakka li nafsihi. Allah ya ce yana tsarkaka ne ma kansa, shi ma ba yana tsarkaka ne ma wani ba. Wannan shine gaskiyar abin da zai faru ranar alkiyama. Mun karanta hadisin Bukhari. Abu Hurairah ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qama fina zata yaumin. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tashi a cikinmu wata rana ya mana wa'azi, ya mana huɗuba, wa zakaral gulul, sai ya ambaci satan kuɗin jama'a. Wa azzamahu, ya girmama al'amarin satan dukiyar jama'a. Wa azzama amrahu, ya nuna fa babban masifa ne satan dukiyar gwamnati. Sun makala sai ce la ulfiyanna ahadakum yaji'u yawmal qiyamati ala raqabatihi ba'irun lahu rugha. Annabi ya ce kar na gamu da wani a cikinku ranar alkiyama ɗauke da raƙumar sata a kafaɗansa tana mishi ihu. Annabi ya ce kar na gamu da wani a cikinku da akuyar sata ko saniyar sata Ko rigar sata ko wani abu na sata da ya sata a dukiyar al'umma. Ya kulu, zai ce: "A gisni ya Rasulallah, ya manzon Allah, ka taimake ni, ka cece ni, ka shiga cikin wannan maganan." Fa aqul, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni kuma zan ce mishi: "La amliku laka shay'a." Annabi zai ce ba zan iya ma komai ba. Kad ablaktuka. Annabi zai ce dama na gaya ma maganan sata ba na shiga ranar alkiyama. Shi yasa ya ce solution kawai ka koma ka je ka biya, ko ka nemi a halatta maka, ko a yafe maka. Annabi ya ce kar ka bari ku haɗu da waɗanda ka zalunce su a filin alkiyama. Allah ya ce to duk wannan wa'azin kana yi ma waɗanda zuciyarsu take da tsoron Allah ne. Innama tunziru alladhina yakshawna rabbahum bil ghaibi wa aqamus sala wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsihi. Wani ne an bashi aiki, lebura ne, kafinta ne, ya je ya yi aikin, lissafin da ya yi aka siyo kayan aiki aka yi aikin, canjin sai ya mayar wa mai aikin, mai gidansu kenan. Sai ya labai ga sauran canjin da aka samu, an sayi katako kaza, an sayi abu kaza kaza, an sayi abu kaza kaza, ga sauran nan. Ya ce mishi na gode. Ya ce aiwa kaina na yi wa. Ya ce wannan canjin dai zan baka kayanka, ko in baka a nan ko in baka a can. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Wallahi tallahi zai bayar, ko ya bayar a nan ko ya bayar a can, zai dawo mai da kayansa, zai dawo mishi da kayansa. Karka yadda abin wani ya burge ka har ya kai ma za ka yi butulci ma Allah ko ka yi zalunci don neman abin duniya ta hanyar da bata dace. Allah ya samu dace.
Amin.
To yau za mu tashi farkon aya ta 19. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير.
Allahu akbar. Ku kashe fankan nan, ba na son fankan nan, wa yake kunnawa ne? Musulmi ɗan gata. Allah ya ce wa ma yastawi al'ama wal basir. Allah ya ce da makaho da mai gani, Allah ya ce ba za su daidaita ba. Daidai suke? Da musulmi da wadda ba musulmi ba, Allah ya ce ba ɗaya ba ne. Gatansu ba ɗaya ba ne, matsayinsu ba ɗaya ba ne, darajarsu ba ɗaya ba ce, makomarsu ba ɗaya ba ce. Wa ma yastawi al'ama wal basir. Kafiri, fasiki, fajiri, Allah sai ya kira shi makaho.
Na'am.
Musulmi mumini, Allah sai ya kira shi mai gani. Lokacin da aka yi yaƙin Uhud, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kusan mutum 70 aka kashe a wannan rana. A ranar musulmai sun ga abin da ba su taba gani ba. A wannan ranar sai da aka ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rauni. Annabi ya ja tawagar sahabbansa suka haura wani sashi na dutsen Uhud. Kafiran Makka suka zo nan farfajiyan Uhudu suna fareti, suna alfahari: "U'ulu Hubal, lana Uzza wala Uzza lakum, lana Uzza." Suna muna da Lata, muna da Uzza, ku ba ku da Lata, ku ba ku da Uzza. Suna alfahari, sun yi ta zage-zage. Annabi bai tanka musu ba. Suka kira Sayyidina Abubakar, suka kira Umar, suka yi faɗe-faɗe, ba wadda ya tanka. Da suka ce lana Uzza wala Uzza lakum, muna da Lata, muna da Uzza, ku ba ku da Lata, ku ba ku da Uzza. Annabi sai ya kalli sabon sai ya ce ala tujibu, wannan maganan ba za ku mai da martani akan ta ba?
Umar ya ce, me za mu ce ya Rasulallah? Annabi ya ce, ku ce Allahu maulana wala maula lakum. Zalika bi anna Allaha maula alladhina amanu.
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Allah ya ce zalika bi anna Allaha maula alladhina amanu. Allah shine gatan waɗanda suka yi imani. Wa annal kafirina la maula lahum. Allah ya ce kafirai ba su da gata. A ce kai musulmi ne, wallahi an mako kawai kai ta godiya ma Allah. Allah ya ce kai ta farin ciki. Allah ya ce wa ma yastawi al'ama wal basir. Allah ya ce da makaho da mai gani, Allah ya ce ba za su daidaita. Makaho shine kafiri, mai gani shine mumini. To kar kuma bayan Allah ya yi ka mai gani ka makantar da kanka. Bayan kana gani kuma ka sake makancewa da gangan. A surat Hud ya ce mathalul fariqaini kal a'ma wal asami was sami wal basir.
مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون.
Mathalul fariqain, Allah ce misalin waɗansu jama'a biyu, ɓangarori biyu, musulmai, muminai da kafirai. Kal a'ma wal asam, kamar makaho ne, kurma ne, ga makaho ga kurma, ko kuma shi makahon kuma kurma ne. Wal basiri was sami, wannan kuma mai ji ne mai gani ne, ko wannan yana gani ga wannan kuma yana ji. Ɓangarori guda biyu, ga makaho ga kurma, ga mai ji ga mai gani. Allah ya ce hal yastawiyani matsala. Allah ya ce waɗannan misalsalu biyu za su daidaita? Duk inda kaga irin wannan misali, ana misalin imani ne da kafirci, imani ne da kafirci, tauhidi ne da shirka, musulmai ne da kafirai. Allah ya ce to ba daidai suke ba, ba daidai suke ba, ba daidai suke ba. Allah ya ce wa ma yastawi al'ama wal basir, da makahu da mai gani, Allah ya ce ba za su daidaita ba. Wala zulumatu wala nur, Allah ya ce haka nan dufai da haske, Allah ya ce su ma ba za su daidaita ba, ko ɗaya suke. Yaro ne ƙarami ɗan shekara 2 ko 3 ko 4 yana zaune a ɗaki, mahaifiyarsa ta fita ta bar shi, in an ɗauke wuta sai ya fashe da kuka. Me yasa? Saboda ya ga bambanci. Idan Allah zai buga misali akan imani da musulunci, in Allah zai buga wani misali don a fito maka da bayanin fili, sai amma misalin da ko baka je islamiyya ba da ka gane. Yanzu misalin makaho da mai gani sai ka yi firamare kafin ka gane? Misalin haske da duhu sai ka yi firamare kafin ka gane? Duk yadda kake da ka gane misalin. Allah ya ce to da dufai da haske, ba fa duhu ɗaya ba, da dufai da haske, Allah ce ba ɗaya suke ba. Duk inda kaga kafiri a cikin duhu yake, karka yadda rayuwarsa ta baka sha'awa. Zaka koma ruwa ne, zaka koma cikin duhu ne. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Allahu waliyul ladina amanu, Allah shine waliyi majibanci masoyin waɗanda suka yi imani. Sai ya ce yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur, yana fidda su daga cikin dufai zuwa ga haske. Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min az-zulumati ila an-nur.
كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka, wannan alqur'ani wani irin littafi ne mai albarka. Anzalnahu ilayka, da muka saukar da shi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, litukhrijan nasa min az-zulumati ila an-nur. Allah ce don ka fidda mutane daga cikin dufai zuwa ga haske. Duk wata alaka da Allah zai yi da bayi, zaka samu alaka ce ta a fidda kai daga duhu zuwa ga haske. Alaka ce ta a fidda kai daga duhu zuwa ga haske. Allah ya ce Wala zulumatu wala nur. Allah ya ce haka nan dufai da haske, Allah ya ce ba za su daidaita ba. Wala zillu wala harur. Allah ya ce inuwa da rana, Allah ya ce ba za su daidaita ba. Wannan misalin ma akwai wanda ba zai gane ba? Da wadda yake cikin inuwa da wadda yake cikin rana ɗaya suke? Idan mutum na cikin musulunci yana cikin inuwa. Idan mutum yana cikin kafirci yana cikin rana mai zafi. Yana cikin rana mai zafi. Shi yasa godiya ma Allah da za ka yi akan ni'imar musulunci da imani, wallahi shine ka riƙe addini da kyau. Kawai ka riƙe addini da kyau. Godiya da za ka yi ma Allah shine ka riƙe addini da kyau. Allah ce wala zillu wala harur, inuwa da rana, Allah ce ba za su daidaita. Dabbobi ma sukan gudu ma rana su je su shiga inuwa, saboda ba ɗaya suke ba. Al'imam al-Bukhari ya fidda wani hadisi, hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mathalu ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilm. Annabi ya ce misalin abin da aka aiko ni da shi na shiriya da ilimi. Ba addini ba kenan? Da aka aiko shi, ba an aiko shi da addini ba ne? Ba an aiko shi da Alkur'ani da sunna ba ne? Annabi ya ce mathalu ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilmi, misalin abin da aka aiko ni da shi, Allah ya aiko ni da shi na shiriya da ilimi. Annabi ya ce ka mathali gaifin, abin da na zo da shi, annabi ya ce kamar ruwan sama. Misalin addini, annabi sai ya ce kamar ruwan sama ne. Shi addini kamar ruwan sama ne. Shi ruwan sama ba wani ɓangare na rayuwar bayi da bai shiga ba. Waje Allah min alma'i kulla shay'in hayy.
وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Ruwa ba sashin da bai shiga ba cikin rayuwar ɗan adam, ba sashin da bai shiga ba cikin rayuwar sauran dabbobi da suke bayan ƙasa. Yanzu tinkiya ba ta da wani maslaha da fetur, haka ne ko ba haka ba? Tururuwa ba ta da wani maslaha da fetur, kifi ba shi da wani maslaha da fetur. Duk abin da ka ɗaga bayan ruwa sai ka samu abin da wannan abin bai shafe shi ba. Yanzu tunkiya ina ruwanta da manja, ina ruwanta da man gyaɗa? Kifi ina ruwansa da mota, ina ruwansa da jirgin sama? Duk abin da ka ɗaga, duk kimar abun, sai ka samu wannan abun akwai abun da ba ruwansa da wannan abun. Amma kowa yana da ruwa da ruwa, haka ne ko ba ka ba? Allah sai ce to addini kamar ruwan sama ne. Akwai da zai ce ba ruwansa da shi? Eh, ko a cikin gidansa. Annabi ya ce misalin ruwan sama ne. Ruwan saman kuma wadda ake tsananin bukatarsa shine ruwan saman da ya zo bayan fari, shine algaif.
وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد.
Allah ya ce wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu. Allah shi ke saukar da ruwan sama mai ceto bayan bayi sun ɗebe tsammani, sun samu kansu a cikin fari. Ruwan da zai zo bayan fari, Allah sai ya kira shi al-ghayth. To a nan ma Allah sai ya kira addini da al-ghayth. Wani abu ne da dama ake da bukatarsa, rayuwa ba za ta yiwu ba in babu shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mathalu ma ba'athani Allahu bihi, misalin abin da Allah ya aiko ni da shi min alhuda wal ilmi, na shiriya, na ilimi da shiriya, ka mathali gaithin, kamar ruwan sama ne, asaba ardan, ruwan sai ya sauko a bayan ƙasa. Jama'a, ina so mu fahimci wannan misali da annabin mu yayi. Yace misalin addini kamar misalin ruwan sama ne da ya sauko a wani sashi na bayan ƙasa. In an yi ruwa kan ai kakan samu akan yi a wata anguwa ma ba a yi a wata anguwa ba.
Akan yi a wani gari, ba a yi a wani gari ba. Fakanat minha ta'ifatun tayyiba, sai aka yi dace inda ruwan ya sauko, sai aka dace da wani yanki mai kyau mai albarka. Qabilatil ma, wannan gun sai ya karɓi ruwan. Fa ambatatil kala'a wal ushbal kasir, sai ya tsirar da ciyayi da ganyayyaki masu yawa. Kuna fahimta? Misalin addini, Annabi ya ce kamar ruwan sama ne ya sauko. Da ruwan saman ya sauko, sai ya sauka a wani lardi, a wani yanki mai kyau mai albarka. Qabilatil ma, wajen sai aka dace, fadama ne, waje ne mai kyau, sai ya karɓi ruwan. Fa'ambatatil kala'a wal ushbal kasir, wannan wajen sai ya fitar da ciyayi da ganyayyaki masu yawa. Wa kana minha ajadib, gefen wannan wajen kuma akwai wani waje mai tauri wadda in ruwa ya zuba abun baya shanyewa. Amsakatil ma, shi kuma sai ya riƙe ruwan wajen, sai ya zama ƙorama. Kun fahimta? Nan ga nan fadama kwance, ga ciyayi, ga ganyayyaki, waje ya yi kore shar. A gefe kuma da ruwan ya sauka, sai aka samu wata ƙorama, sai ta riƙe ruwan, yana nan rani da damina baya kafewa. Fa nafa Allahu bihan nas. Annabi ya ce sai Allah ya amfanar da mutane da wannan lardi da ya fitar da ganyayyaki ya kuma riƙe ruwa. Fasharibu, suka zo suka sha ruwa tunda akwai ƙorama. Wasaƙau, suka shayar da dabbobinsu. Wa zara'u, suka yi noma rani da damina. Kun ji misalin musulunci? Wa asaba ta'ifatan minha ukura, wannan ruwan sama da aka yi sai kuma ya sake zuba a wani yanki daban wadda ba wannan ba. Innama hiya qi'anun, Annabi ya ce amma can inda ya zuban sandararren waje ne, fa'a ne. Qi'an jam'i ne na qa, fa yadharuha qa'an safsafa, fa'a kaman kan kwalta. Ka taɓa ganin cewa ya fito a kai? Annabi ya ce sai ruwan sai ya zubo a kan wani fa'a, latumsi kuma wajen baya riƙe ruwa, wala tumbitu kala, kuma baya fidda ciyawa. Annabi sai ya ce fadhalika mathalu man faquha fi dinillahi wa nafa'ahu ma ba'athani Allahu bihi. Annabi ya ce rayuwar addini kamar wancan misalin na farko ne, wadda misalin wadda ya fahimci addini, wa nafa'ahu ma ba'athani Allahu bihi, abin da Allah ya aiko ni da shi ya amfane shi. Fa'alima wa allama, ya nemi ilimi ya koyar. A wata riwaya fa'alima wa amila, yayi ilimi yayi aiki da ilimi. Kun ji misalin farko? Wa mathalu man lam yarfa bi dhalika ra'san, misali na biyu kuma fa'a shine wanda bai daga kai ya kalli abin da na zo da shi ba. Wa lam yaqbal hudallahi alladhi ursiltu bihi, Annabi ya ce bai karɓi shiriyar da Allah ya aiko ni da ita ba. Kun gane misalin? Yanzu wancan lardi na farko akwai wanda ba zai iya rayuwa a gun ba, waje ne da zai nomu, har dabbobi za su rayu, ga kuma ruwa za a sha, wajen za a rayu ko ba za a rayu ba? Wadda ya bar addini ya koma wani abu, Annabi ya ce kamar ya kai kansa sahara ne, ba ruwa, ba gun abinci, ba gun noma, ba gun da za a shayar, ba gun da za a sha. Jama'a mun fahimta? To haka musulunci yake. Duk ran da ka ɗaga kafa kai baya a musulunci, wallahi ka daɗa kai kanka mahalakarka ne. Gwargwadon yadda ka matsa gaba a musulunci, to gwargwadon yadda ka ƙara kai kanka cikin rahama. Haka musulunci yake. Ita kuma jarrabawa dama tana da wahala. Jarrabawan duniya ma ta yi wahala, balle jarrabawan shiga aljanna. Haka kawai a bulus ka je ka shiga aljanna, ai ba zai yiwu ba, sai an ma jarrabawa. Ko a duniya za a ɗauke ka aiki, sai ma interview. Haka ne ko ba haka ba? So a duniya ma ka yadda da jarrabawa, balle lahira. Saboda ka karɓa hannu bibbiyu ka yi godiya ma Allah. Ka karɓa hannu bibbiyu ka riƙe addini.
Ka karanta Alkur'ani, ka yi imani, ka inganta imaninka, ka tsaya akan kyakkyawar aƙida, ka tsaya akan turba ta sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bisa fahimtar magabata na ƙwarai. To Annabi ya ce wannan shine misalin abin da aka aiko ne da shi na ilimi da shiriya. Wadda ya riƙe addini yana cikin rahama, yana cikin inuwa, yana cikin dausayi. Wadda ya gudu ya bar addini ya kai kansa zuwa ga mahalakarsa. Ba yanzu abin da ake ta fama ba kenan, fatawa azumi, olsa, menene, masu fatawan sallan tarawihi ya yi tsayi, ya yi kaza. Allahu akbar. Tarawihin nan fa in kwana za a dinga yi ana yinsa na wata ɗaya ne, na wata ɗaya ne. Ibn al-Jauzi yake cewa ya yi nazari game da watan Ramadan da kuma alkhairai da yake cikin watan Ramadan. Ya ce wato misalin watan Ramadan misalin Annabi Yaqub ne da 'ya'yansa. Watanni 12 ne a kowace shekara. Ya ce Allah sai ba ma Annabi Yaqub 'ya'ya 12. A 'ya'yansa 12 nan sai Allah ya fifita Annabi Yusuf a tsakanin 11n. Ya ce haka Allah ya fifita Ramadan a tsakanin sauran watanni. Sannan Allah sai ya soyantar da Annabi Yusuf a wajen mahaifinsu. Ya ce haka Allah ya ƙaunaci Ramadan a tsakanin sauran watanni. Annabi Yusuf kusan shi ne ya rungumi ƙalubale na familin baki ɗaya, don ƙarshe ce musu ya yi wa atuni bi ahalikum ajma'in, duk wannan zurriyar Annabi Yusuf ƙarshe shi ya ɗauki ɗawainiyar. Ya ce to mu ma a Ramadan da Annabi ya zo sai ce wa Ramadanu ila Ramadana, bai ce Sha'aban ila Sha'aban ba, bai ce Shawwal ila Shawwal ba, bai ce Muharram ila Muharram ba, sai ya ce wa Ramadan. To yadda Annabi Yusuf ya tattara 'yan uwansa 11n nan da karikicensu, haka Ramadan zai tattara duk abin da ka zo da shi a watanni 11 nan shi ma a solba shi. Ya ce yadda Annabi Yusuf ƙarshe ya sallami 'yan uwansa ya ce musu la tathriba alaikumul yawm.
قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
Yadda Annabi Yusuf ya yafi 'yan uwansa, ya miƙa musu aminci a cikin rayuwarsu, ya ce to kai ma haka Ramadan kafin ya tafi za a sallame ka. Ibn al-Jauzi sai ya ce to ka kiyaye, kar ka yi wa Ramadan irin mu'amalar da 'yan uwan Annabi Yusuf suka ma Annabi Yusuf. Yanzu kun ga 'yan uwan Annabi Yusuf mu'amalar da suka mishi, tare da Allah ya kaddara shine tauraronsu, shine marji'insu, haka ne ko? To amma duk da haka lokacin da suka ga Annabi Yusuf a cikin wannan darajar, sai ya zama musu alaƙaƙai. Damuwansu yaya za a yi su fisge shi, yaya za a yi su rabu da shi. Ibn al-Jawzi ya ce kai ma kar Ramadan ya zama maka alaƙaƙai, damuwanka ka rabu da shi, damuwanka ya tafi ka huta. Kar ka mishi irin yadda 'yan uwan Annabi Yusuf suka ma Annabi Yusuf. Gata ne, rahama ce aka aiko maka. Ya fito ya ce to kar ka zam cikin waɗanda za su mu'amalanci Ramadan da irin mu'amalar da 'yan uwan Annabi Yusuf suka mu'amalanci Annabi Yusuf. Shi yasa su sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon yadda Ramadan ɗin yake karewa a cikin kwanaki na ƙarshe, haka za ka ga mutum na kuka sharɓe-sharɓe, saboda ya san meye zai tafi ɗin, saboda ya san meye zai tafi ɗin. To wani damuwansa azumi, wani damuwansa tarawih, wani damuwansa sallah, wani damuwansa kaza. Amma wanda ya san sirrin, ai kullum a cikin farin ciki yake, kullum a cikin farin ciki yake. To wannan duka Yana daga cikin ni'ima ta musulunci da Allah ya ni'imtar da mu ita. Jama'a, mu dinga alfahari da addinin. Ka dinga jin addinin ka yayi. Ba da kai ne a ce musulunci ya hana abu ka je ka aikata, ka ba da kanka ne, ka ba da kanka ne, ka ba da kanka ne. Ya kamata abu ko na anguwanku ne a ga yana da kima a gunka, abun ko na familinku ne a ga kana kare martabarsa, ba a ga kana tozarta shi ba, balle addininka da zaka shiga aljanna da shi. Walakanta kai ne a ce wannan abun addininka ya hana, iri da muzu kana aikata abun, ka ba da kanka. Darajar addinin zaka kare, matsayin addinin zaka kare, ya zam kana ji da addinin a jikinka, ya zam kana ji da addinin a jikinka, kana alfahari da addininka. Allah ya ce wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat. Allah ya ce matattu da rayayyu ba da su daidaita ba. Haka musulmi da wanda ba musulmi ba ba za su daidaita. Ka musulmi da wanda ba musulmi ba ba za su daidaita ba za su daidaita. Malam, a ce iya morewanka kawai a duniya, iya more wanda za ka yi a duniya, a duniya ma a Najeriya, a ce in ka more iya wannan morewan shikenan ka more, ka haƙura da sauran. Aba malam, aba malam, baka more ba. Eh, baka more ba. Eh, haba malam, muna nan insha Allah. Eh, insha Allah za mu shiga aljanna. Insha Allah za mu shiga aljanna. Eh, Allah ya tsare mu daga azaba. Allah ya yafe mana laifuffukan mu. Allah ya tsare mu daga azabarsa. Eh, addini shine gatan kowa. Ka tsaya kai addini, ka tsaya kai addini. Baka san yaushe al'amarin Allah zai cin maka ba. Baka san yaushe al'amarin Allah zai cin maka ba. Daga lokacin da aka ce lokacinka yayi, shikenan ayyuka sun kare, ayyuka sun kare, ayyuka sun kare. Allah ya samu dace.
Amin.
Allah ya ce wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat. Allah ya ce ba za su daidaita ba rayayyu da matattu. Matattu su ne waɗanda ba su yi imani da Allah ba. Rayayyu su ne waɗanda suka yi imani da Allah. Shi yasa wa'azi da ake, Allah ce liyunzira man kana hayyan.
لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين.
Allah ya ce liyunzira man kana hayyan, don ya gargaɗi waɗanda suke rayayyu, ma'ana waɗanda suke da rayayyar zuciya. Amin. Rayayyar zuciya ita ce wacce take ganin keke da keke. Idan Allah ya ce a bari, ta san waye Allah. Tun da ya ce a bari, ta san ba da wasa ba ne a bari, sai ya bari. Wadda bai san Allah ba shine in an ce a bari sai gagana gane mai hikimar a bari. Allah, akwai wata doka da Allah zai kawo don ya takura maka ne? La ilaha illallah. Ka tsaya ka kalli ni'imomin da Allah ya maka. Me Allah zai yi a rayuwa, wace doka zai yi don ya takura ka?
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah ya ce abin da Allah ke nufi da ku sauƙi, Allah ba ya nufin tsanani da ku. Ka kalli musulunci da kyau, ka kalli ayyukan da aka ɗora maka. Za ka yi gumi sau 10 a kan 'ya'yanka ko matarka ko wani hidimar rayuwarka, yana da wahala ka yi gumi sau ɗaya akan musulunci. Ka ga dai mutum na yarfe gumi ya ce maka wannan ai addini.
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Allah ya ce ba mu saukar da Alkur'ani don ka wahala, don ka zama mai rashin rabo ba. Ai jiya muke tadin a majalisi, na ce ai tarawihi in ka ƙi ka tsaya ka yi tarawihi saboda yana da tsayi, za ka je ka yi tsayuwan banki na awa guda, layi kuma bai iso kanka ba. Haka ne ko baka ba? A Najeriya inda za ka yi tsayuwan awa guda guda ai sun fi 100.
Duk wata buƙatar ka in ta taso a ƙasar nan, duk buƙatar ka in ta taso a ƙasar nan, za a ce maka ana ɗaukan 'yan sanda, za a ce maka ana ɗaukan sojoji, za a ce ma ana ɗaukan aiki. Haka za ka je ka wuni a tsaye kuma ba za ka samu ba. To kaga in baka yi tarawihi ba ma, ai za ka irin wannan tsayuwa. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne, haka ne, haka ne. A rana, a rana, a rana, a rana. Yau ɗan Najeriya kuma har ya kamata tsayuwan tarawihi ya dame shi? Ya kamata? Bai kamata ba. Ka yi kyam ka yi sallanka da kyau. Eh, ka yi kyam ka yi sallanka da kyau. In ma baka yi ba, akwai tsayi wanda za ka yi wadda bayi da wani amfani a gunka. Haka ne. Allah ya ce wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat. Rayayyu da matattu ba za su daidaita ba. Inna Allah yusmi'u man yasha. Allah yana jiyar da wadda ya ga dama. Shari'a ce. Idan aka faɗa sai ya isar da ita ga wadda ya ga dama.
Allahu akbar.
Wani yana zaune ana yi da shi bai ɗauka ba. Wani yana ɗakinsa yana zaune ya ji sai ya ɗauka. Eh, shi yasa ka nemi shari'a a wajen Allah. Eh. Inna Allah yusmi'u man yasha wa ma anta bi musmi'in man fil qubur. Allah ya ce annabi ba za ka iya jiyar da matattun da suke cikin kaburburran su ba. Ma'ana wanda ya zama kafiri ya mutu, zuciyarsa ta mutu, yana rayuwa ta matattu. Allah ya ce ai ba za ka iya jiyar da shi ba tun da gawa ne. Amma Allah yana jiyar da wanda ya ga dama. Eh. Wani karatun haka ka gani, karatun gashi nan za a yi karatun, sai ce ai habaici ake mishi. Ka san kaji mutum na cewa da shi ake yi, to bai gane Qur'ani ba ne. Shi fa Qur'anin nan mu ma matsewa kawai muke. Haka ne, kar ka ɗauka wai kai yake taɓawa, wallahi mai karatun ma Qur'ani yana taɓa shi. To akwai wanda Qur'ani bai yi da shi ba? Wallahi babu, wallahi babu. Haka da a faɗo kan aya kyam da kyam ka ji kamar da kai ake, kuma da kai ɗin ake yi. Haka ne, da kai ɗin ake yi. Kawai idan ka ji ka gyara. Shi mai karatu in habaicin ya yi ba don Allah ya yi ba, ai zai haɗu da Allah. In ba don wa'azi ya yi ba, ba don gyara ya yi ba, yayi ne don ya huce haushi akan wani, yayi ne don ya ɓaci wani, yayi ne domin ya musguna ma wani ko ya ci mutuncin wani. Ai da kai da shi Allahn ku ɗaya. Akwai ran da za a tsaya a gaban Allah. Akwai wadda zai ajiye littafin Allah ya karanta, Allah bai tambaye shi ba ne? Manzanni ma da suka yi wa'azi, Allah sai da ya yi alwashi, wallahi sai ya tambaye su.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Allah ya ce falanas'alanna alladhina ursila ilaihim. Allah ya ce lallai sai na tambayi waɗanda na yi aike gare su, ba al'ummomi ba kenan. Sai ya ce wala nas'alanna al-mursalin. Allah ya ce sai na tambayi manzanni. To manzo ma aka tambaye shi akan wa'azi, balle malami? Za a tambaye shi ko ba za a tambaye shi ba? In ka ji abun da ya dace da gyara ka gyara, in don Allah ya yi don kansa, in ba don Allah ya yi ba don kansa, za a kira shi a tambaye shi. Falanas'alanna alladhina ursila ilaihim. Allah ya ce tabbas za mu tambayi waɗanda muka yi aike gare su. Falanas'alanna al-mursalin. Allah ya ce kuma wallahi za mu tambayi su ma manzannin da muka aikan, sai mun tambaye su. Ba haka annabi ya ce ba? Wa antum tus'aluna anni yawmal qiyamah fama antum qailun. Annabi ya ce za a tambaye ku akai na ranar alkiyama, wani jawabi za ku yi wa Allah? Za a tambayi masu wa'azi ko ba za a tambaye su ba? Za a tambaye su. Wadda ya yi don Allah don kansa, wadda ya yi don wata biyan bukatarsa ta rayuwar duniya don kansa. Allah ya ce inna Allah yusmi'u man yasha. Allah yana jiyar da wadda ya ga dama. Wa ma anta bi musmi'in man fil qubur. Allah ce kai ba za ka iya jiyar da waɗanda suke cikin kaburburra ba, ma'ana matattu. Su kafirai matattu ne. Allah ne kawai yake shiryar da wadda ya ga dama ya kuma batar da wadda ya ga dama bisa hikima irin tashi. In anta illa nadhir. Allah ce kai ba kowa ba ne face mai gargaɗi. Kai ba ɗan sanda ba ne da za ka bi wadda bai yi aiki da dokan baka kama shi.
Ba a ce ka bi mutane shagunan su kana kallon abin da ka musu wa'azi sun yi aiki da shi ko ba su yi ba. Fa zakkir innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir. Allah ce iya aikin ka wa'azi, in kai ka tashi ka tafi abinka. Wanda yayi aiki za su haɗu da Allah, wanda yake aiki za su haɗu da Allah. Wa ma ursila alaihim hafizin. Allah ce ban aiki kowa yayi gadin wani ba. Ka faɗa, ka faɗa. Fa zakkir bil qur'ani man yakafu wa'id. Kai wa'azi da alqur'ani ga waɗanda suke tsoron narkon azaba a ranar alkiyama. Saboda ka wanda ya ji ya ji wa kansa. Wata ran duk za mu zo mu wuce, za mu zo mu wuce. Haka ne? Amin. To Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce:
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: inna arsalnaka bil haqqi. Allah ce mun aike ka, lalle mun aike ka da gaskiya, bisa manufa ta gaskiya, dalili na gaske, bashiran, don ka zan mai albishir, mai bishara ma waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi ayyuka na gari, wa nadhira, ka zan mai gargaɗi da jan kunne ma wadda suka kafirce ma Allah. Dama abin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da dukkan sauran manzanni kenan, mubashirina wa munzirin, su zo su yi bishara, su yi gargaɗi. A ce maka wadda yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, ga sakamakonsa kaza. Wadda ya aikata kaza, ya aikata kaza, ga sakamakonsa kaza. Wadda yake aikatawa, ga makomansa. Allah ce inna arsalnaka bil haqqi, haƙiƙa mun aiko ka da gaskiya, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan dalili ne akan ai ba wasa aka aiko manzon Allah da shi. Allah ce mun aiko ka da gaske, bashiran wa nadhira, ka zan mai bishara, mai albishir, mai gargaɗi. Wa in min ummatin, ai wa ma min ummatin. Allah ce ba kuma wata al'umma illa khala fiha nadhir, face wani mai gargaɗi ita ma ya shuɗe a cikinta. Duk al'ummar da Allah ya ɗaga a bayan ƙasa, sai da ya tayar da mai gargaɗi a cikinta. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Allah ya ce hakika mun tura manzo cikin kowace al'umma. Manzon yakan ce ani ibudullaha, ku bauta ma Allah, wacce tanibu tagut, ku kaurace ma duk wani abu da ake bautansa koma bayan Allah, ku kaurace ma dagutu, ku kaurace ma dagutu. Shine duk abin da za a bauta mishi, duk abin da za a riƙa abin bauta koma bayan Allah, abin biyayya sun kuye wa biyayyar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ce mishi dagutu. Allah ce to duk wani manzo, duk wani manzo, Allah ce mun duk wata al'umma, Allah ce mun tura mata manzo a cikin ta. Wa likulli qaumin hadi. Kowace al'umma, Allah ce akwai mai shirye da ita zuwa ga tafarki na gari da muka tura musu. Mu kuma namu shine manzon Allah alaihi salatu wassalam. Yace kowane annabi Allah kan bashi gangariyar addu'a guda yayi ma al'ummarsa. Yace duk annabawan nan an ba su sun yi ma al'ummarsu. Shi da aka bashi nashi ya ce Allah ni nawa a bar mun sai ranar alkiyama. Ya ce shi addu'ar Allah ya ba shi dama ya roƙa ma al'ummarsa. Ya ce shi a bar mishi nashi sai ranar alkiyama. Shi yasa ka ji kunya a ce ma abu sunnar annabi ne ka yi watsi da ita. Wallahi ka ji kunya a ce annabi ya hana ka ƙi hannuwa, annabi ya ce ka yi, kana da ikon yi ka ƙi, wallahi ka ji kunya.
Abin kunya ne babba. Sahu ne daidaita sahu, miƙe sawaye ake su kalli alƙibla, idon sawu da idon sawu, diddige da diddige, haka Annabi ya ce. Mutum sai ya zo wani buɗe muku a masallaci, ce malam ka gyara ma, ni haka Allah ya yi, wani shi haka Allah ya yi shi. Ka tsaya akan sunna, kar ka kyamaci wani abu da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kar ka kyamaci wani abu da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kar ka ji ya maka nauyi, kar ka ji da wahala, rahama ce. Shi ba a aiko shi ba sai don jin kan talikai. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka zuwa ga al'ummarka ba, Allah ce sai don jin kan talikai. Me yasa aka aiko Annabi cikin mu? Tausayin mu. Da kansa yakan ce ana nabiyyur rahama, ni annabin rahama ne. To shi za a ce wannan jagora, wannan manzo, wannan annabi ya ce ma ka yi kaza kaki, ya ce ma ka yi kaza kaki, ya ce ma ka yi kaza kaki, kuma ka zo ka ce kana son shi. Ba zai yi ba, ba zai yi ba. Wani ne ya ce malam ina son ka, malam ina ƙaunar ka, malam kaza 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 kaza. Yana gefe na ce miƙo mun takalmi na, ya ce a anya da gaske ne? Eh, ba da gaske ba ne. Shi yasa Allah ce in kuna son Allah da gaske, Allah ce ku bi manzan Allah.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
Allah ce in dai kuna son Allah da gaske, to yaga kuna bin manzon Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ku bi ni, ku bi ni. Bi ake magana. Bi, idan ka bi sai ka yi baitoti in ba su saba wa shara ba, amma baiti ba bi shirme. Bi ake magana, ka bi shi, ka bi shi. Idan ka bi shi kana da baitoti na yabo wadda ba su saba ma ka'idar shari'a ba sai ka yi, amma a yi baiti ba bi, wannan shiriri ta ne.
ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك
A yanzu mala da zai nuna mana lokaci yawwa. To Allah ya ce wa in min ummatin illa kala fiha nadhir. Allah ce ba wata al'umma face sai da wani mai gargaɗi ya shuɗe a cikinta. Wannan hujja Allah ke kafa ma bayi. Duk wata al'umma za a tada manzo a cikinta, manzon nan ya kira su zuwa ga abin da yake shiriya gare su. Idan sun bi sun tsira, idan sun ƙi bi ya zama hujja a kansu. Wa in yukazzibuka, Allah ce idan suna ƙaryata ka, ma'ana kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan abin da ka zo musu da shi sun ƙaryata ka, faqad kazzaba alladhina min qablihim. Allah ya ce haƙiƙa waɗanda suka gabace su su ma sun ƙaryata. Ana lallabi, ana rarrashin zuciyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Cewa kar ka damu, ba kai kadai ba ne, ba kai kadai ba ne. An ƙaryata manzannin da suka zo gabaninka, kowane manzo ya samu wannan ƙalubale. To Allah ya ce manzo Allah ba kai ba ne farau. Wa in yukadhibuka, in sun ƙaryata ka, faqad kadzdzaba alladhina min qablihim, waɗanda suka gabace su Allah ya ce sun ƙaryata. Saboda kai ma naka ba farau ba ne, ba akan ka aka fara. Jama'a mun fahimta? To shi yasa shi mai karantaswa yi kawai yake yana tafiya, baya waiwaye. Abin faɗan yana da yawa. Abin faɗan yana da yawa. Saboda ka saƙon za ka isar, saƙon ake so ka isar. Dama da aka ce malamai magada annabawa, ai annabawa da manzanni yan aike ne. To aiken ake so a isar zuwa ga bayin Allah. Saboda ka in ka isar sai ka toshe kunnenka. Sai ka toshe kunnenka.
Allah ya samu dace. Wa in min ummatin wa in yukadhibuka faqad kadhaba alladhina min qablihim ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat. Allah ya ce manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayyanannu, wa bizuburi, da takaddu, wa bil kitabil munir, da littafi mai haske. Akwai irin su sufi Ibrahim, irin su Attaura, irin su Linjila. Allah ya ce to sun zo musu da littattafai waɗanda suka shiryas da su. Sun ma'akastul ko wa bil kitabil munir shine littafi mai haske ko littattafai masu haske. Sun ma'akastul ladina kafaru. Allah ya ce da suka ƙaryata suka kafirce, sai muka damƙi waɗanda suka kafirce. Dama abin da ke jiran wanda yake imani kenan azaba. Amin. Abin da ke jiran wadda ya kafirce. Malam, ka yi ta tuntuntuni, ka dinga zama kana nazari game da rayuwarka. Akwai da yawa suna nazarin ne bayan sun mutu. Mutum zai yi ta nadama tun daga kabarinsa har tashin alkiyama har hisabi. A nan suran za mu zo mu karanta gaba kaɗan inda 'yan wuta ne suke nadama. Kar ka bar wannan lokacin ya cin maka. Ka yi nazari, ka kalli hanyar abincinka, ka kalli addininka, ka duba sallolinka yaya kake yin su, aƙidarka yaya take, meye ka yi sakaci da shi, meye kake riƙe da shi da kyau. Wallahi malam, ka gyara addininka. Wallahi yalla bai, ka gyara addininka, ka gyara addininka. Thumma akastu alladhina kafaru. Allah ya ce sai na kama waɗanda suka kafirce. Fa kaifa kana nakir. Allah ya ce ya kaga inkari na yake, yaya kaga nake mai da martani, in ji Allah. Yaya kaga nake azabtarwa. Ai ga nan al'ummomi da yawa da abin ya faru da su, Allah ya buga mana misali da su. Allah ya samu dace. To jama'a, sai mu kwana, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanaka allahumma wa bihamdika.